Idan ba a manta ba, yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 41 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf, daidai lokacin da muke magana akan makomar waɗanda suke ‘yan wuta. Allah tsare mu da su. Waɗanda Ubangiji ta'ala ke nuna cewa ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, ba kuma za su samu shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil qiyat, har sai in raƙumi ya bi ta ƙofar allura. Ubangiji ya ce wa kazalika najzi zalimin, kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai. Sannan kuma ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, lallai suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama, sannan suna da mayafi abin rufa na wutar jahannama. Wa kazalika najzi zalimin, kamar haka ne muke yin sakamako ga azzalimai. Wannan labari kenan na yan wuta da irin abin da ke cikinta na azaba. Abin da zai biyo baya wanda za mu tashi a kai yau labari ne na 'yan aljanna da abin da ke ciki na ni'ima. Allah sa mu cikin su. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata kyawawan ayyuka, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Kada ku ji kun an ce imani ku ce to ai imani abu ne mai faɗi. Ku ji an ce wa amilu salihati kuma suka yi ayyuka na gari, ku ce aiki dayar ayyuka na gari lissafin yana da yawa. Wane ne zai iya game dukkanin ayyuka na gari? Wane ne zai iya game dukkan abin da ake kira imani? Sai Ubangiji ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, yo ai ba ma dorawa rai sai abin da za ta iya. Da aka ce imani an neme ka ne da abin da za ka iya. Da aka ce aiki na gari ai an neme ka ne da lissafin abin da ka iya shiga cikin ƙarƙashin ikonka. Irin waɗannan ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin aljanna. Lokacin da aka ce imani, idan aka ambace shi shi kaɗai aka yi shiru, ya shafi kowane irin aiki, ya shafi aƙidar zuci, ya shafi maganar baka, ya shafi aikin gabbai. Domin imani a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a shine i'tiqadun bil janan wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan, yazidu bil ta'at wa yanqusu bil ma'asi. Wannan shine imani, kudurin zuci, yarda da kaɗaitakar Ubangiji cewa shi kaɗai yake bayar da abokin tarayya, furucin baka wato furta kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, aikata ɓangarorin imani a aikace daga banka, sallah, azumi, zakka da aikin haji. Lokacin da aka ce imani ya shafi komai, ya shafi dukkan magana da dukkan aiki. Da haka inda za a ce imani din ma kaɗai a yi shiru, to ya shafi komai da komai. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a wata riwaya al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul adha 'an tariq. Idan an ce imani yana da bangarori, yana da yanki yanki, yanki 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Mafi girma daga cikin ɓangarorin imani faɗin la ilaha illallah, mafi zama ƙarami a cikin ɓangarorin imani imafatul adha an tariq, kawar da dukkan wani abin da ke cutar da ɗan adam daga kan titi. Daga kwalba ka tsaya ka ɗauke ta, Dan kar wani ya taka ta yanke kafarsa ko ta yanka masa tayar mota ko ta mashin. Ka ga dutse ka ɗauke dan kar wani ya tuntuɓe. Dukkan wani abin da zai cutar da ɗan adam sai ka kawar da shi daga kan titi, wannan ɓangare ne cikin ɓangarorin imani, kuma shine mataki na ƙasa na imani. Kaga tsakankanin mataki mafi girma shine qaulu la ilaha illallah da mataki mafi kankanta shine imatatul adha anit tariq. Kaga akwai bangarori masu yawa wanda duk sunan imani ya anshe su. To kenan ko da za a ce imani ayi shiru, wato kenan ya shafi ayyuka. Amma ƙarin bayani ne da aka ce mai wa amilus salihati, wallazina amanu wa amilus salihati. An goya wa amilus salihati akan imani dan sharhi da bayani, ba wai dan al'amalu salih la yadkhulu fi musammal iman din ba. A'a, aiki yana shiga cikin sunan imani a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana aiki ɓangare ne na imani, da haka waɗansu ababen daga cikin ayyuka ake kiransu da suna imani. Allah ya ambaci sallah da suna imani, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Da haka dai wa amilu salihati karin bayani ne. Ubangiji ya ce wallazina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Mu sake kallon ayar ne da ku har so uku. Karo na farko, wallazina amanu wa amilu salihati. Wallazina amanu wannan mubtada ne, wa amilu salihati adafi ne akai akan sa. An gane ko? La nukallifu nafsan illa wus'aha, wannan jumla ce i'tiradiyya. Ulaika wannan kuma mubtada ne, ashabul janna khabar ne. Mubtada da khabar ɗin nan da kenan ulaika ashabul janna su ne khabar na mubtada din farko wallazina amanu. Wato kenan da aka kawo wallazina amanu a matsayin mubtada, kafin a kawo ulaika ashabul janna a matsayin khabar ɗinsa, sai aka kawo la nukallifu nafsan illa wus'aha jumla i'tiradiyya. Wannan jumla i'tiradiyya din me take ɗauke da shi na sako? Shine abin da na fara faɗakar da su, na fara faɗakar da ku shi, amma li'irabin na ƙara fito muku da shi fili. Abin nufi dai Ubangiji ta'ala ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Saboda me? Saboda Ubangiji ta'ala ya san imani yana da faɗi. Kar a ce ba wanda zai zama ɗan aljanna sai mai imani, ka ɗauka dukkan ɓangarorin imani. Kar ba wanda zai shiga aljanna sai mai aiki na gari, ka ɗauka sai mutum ya game dukkan dangin ayyuka na gari. Ai da wuya mutum iya game dukkan ayyuka na gari, zai iya yin ɗaya wanda zai iya. Ka yi wanda za ka iya, in yi wanda zan iya, yayi wanda zai iya. Shine ma'anar la nukallifu nafsan illa wusaha. Shi yasa da aka ce wallazina amanu wa amilus salihati, kafin ayi batun aljanna din sai aka ce fa amma fa imanin da aiki na garin a iyawar kowa, a gwargwadon aikin kowa, gwargwadon yadda kowa zai iya. Sannan sai aka kawo ulaika ashabul janna. Ina jin balagar ta fito yanzu an ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, lalle waɗannan su ne yan aljanna kuma za su dawwama a ciki. Lafazin hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Abinda ake nufi da al-khulud a nan gurin shine al-khuludul abadi, dawwama ta dindindin bilan qita, ba tare da yankewar zamani ba, wanda da shine aljanna ta yi fifiko da kowace ni'ima. Inda a ce duk abin da ke duniya shine a aljanna, abin da ke aljanna shine a duniya, bambancin ɗaya shine kawai a duniya ana mutuwa, a aljanna ba a mutuwa. A duniya ana tsufa, a aljanna ba a tsufa. To wannan kadai ya isa sa ka fifita aljanna akan duniya. To ballantana banda wannan akwai fifiko da dama. Duk abinci na aljanna ya sha bamban da na duniya, duk abin sha na aljanna ya sha bamban da na duniya, ya mace ta aljanna ta sha bamban da ta duniya, gida da abin hawa na aljanna ya sha bamban da na duniya. Daɗi akan wannan, ba mutuwa babu tsufa. A duniya akwai mutuwa akwai tsufa. Idan ka kwan biyu dole zaka koma ɗe, dole zaka kantare, zaka karkace. Idan ka kwan biyu dole zaka lomake, zaka canja, zaka fita hayyacinka. Amma a aljanna kuwa hum fiha khaliduna. Wannan kaiwa matuƙa ne wajen kuɗaitar da mutane don mai rigengeniya da juna, mu yi tsere wajen neman aljanna. Kuma ana neman aljanna ne kaɗai ba da addu'a ba, al-iman wal amal salih, wallazina amanu wa amilus salihati. Ubangiji ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu cire abin da ke cikin zukatansu, abin da ke cikin kirazansu, min ghillin. Malamai sun yi fassara daban-daban dangane da al-ghillu. Waɗansu su fassara shi da cewa shine al-hikdu, wato kulli. Kamar mutum ya yi mun wani abu in kullace shi a zuci, ina tafakon shi, ina fatan Allah ya kawo rana da lokacin da zan rama.
Ko in rama ko ta musifa ta faɗa kan shi,